Maganar Subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba. Wane mutum, maganar Subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba. Allah da kai.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي وفق من شاء لخدمة كتابه واصطفى من شاء فجعله من حزبه وأحبابه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. ‘Yan uwa masu kallonmu, masu sauraronmu, masu bibiyanmu a wannan shiri namu na Mihrabul Qur'an, wanda ya ƙunshi ɓangarori guda uku. Ɓangaren farko, karatun Alƙur'ani mai girma da riwayoyi guda biyu. Riwaya ta farko ta Warsh Annafi min tariq Lazraq, wadda Malam Diya'ul Haq Muhammad Sada zai karanta mana. Sai riwaya ta biyu ta Hafs an Asim min tariq Shatibiyya, wanda Malam Abdurrahman Ahmad Thalith zai karanta mana. A ɓangare na biyu, bayanin ma'anonin ayoyin da za mu karanta insha Allah ta'ala a dunkule. Ɓangare na uku, bayanin wasu daga cikin hukunce-hukunce na tajwidin su da bambancin riwayoyin guda biyu. A yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, za mu saurari karatun Alkur'ani mai girma daga bakin Malam Diya'ul Haq Muhammad Sada. Na'am, karanta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كذبت قبلهم قوم نوح فكذبوا عبدنا. كذبت عاد فكيف كان عذابي ونذر. إنا أرسلنا عليهم ريحا صرصرا في يوم نحس مستمر. تنزع الناس كأنهم أعجاز نخل منقعر. فكيف كان عذابي ونذر. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. كذبت ثمود بالنذر فقالوا أبشرا منا واحدا نتبعه إنا إذا لفي ضلال وسعر. ألقي الذكر عليه من بيننا بل هو كذاب نشر. سيعلمون غدا من الكذاب لشر. إنا مرسل الناقة فتنة لهم فارتقبهم واصطبر.
Wannan ita ce riwaya ta Warsh Annafi min tariq Lazraq, wadda muka saurare ta daga bakin Aramma Diya'ul Haq Muhammad Sada. A yanzu za mu saurari karatun Alkur'ani mai girma da riwaya ta Hafs an Asim min tariq Shatibiyya daga bakin Aramma Abdurrahman Ahmad Thalith. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. كذبت عاد فكيف كان عذابي ونذر. إنا أرسلنا عليهم ريحا صرصرا في يوم نحس مستمر. تنزع الناس كأنهم أعجاز نخل منقعر. فكيف كان عذابي ونذر. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. كذبت ثمود بالنذر فقالوا أبشرا منا واحدا نتبعه إنا لفي ضلال وسعر. أألقي الذكر عليه من بيننا بل هو كذاب أشر. سيعلمون غدا من الكذاب الأشر. إنا مرسل الناقة فتنة لهم فارتقبهم واصطبر.
Wannan ita ce riwaya ta Hafs an Asim min tariqi Shatibiyya wadda muka saurara daga bakin aramma Malam Abdulrahman Thalith. Allah yake cewa kadzabat adun fa kaifa kana azabi wa nuzur. Lalle adawa sun ƙaryata annabin da aka turo masu da shi. Fa kaifa kana azabi, yaya azaba na ta kasance, wa nuzur, sannan da gargaɗina da inzarina da wa'azina. Saboda Allah subhanahu wata'ala ya mana bayani can cikin suratu Hud da suratu Araf da sauran surori, wa ila adin akhahum huda, wato an turo musu da annabi Hud alaihi salam, amma sai suka ƙaryata shi. Allah yake cewa inna arsalna alaihim rihan, lalle mun turo masu da wata iska da Allah ya niyan hallakar da su. Wannan iskan sarsaran wadda take mai tsananin ƙara, wasu malamai suka ce a'a, mai tsananin sanyi, ita ta darkake su, ta hallakar da su, ta dammare su. Fi yaumi nahsin mustamir, a cikin wani yini mai tsananin azaba, kamar yadda malaman tafsiri suka, hatta su Sheikh Nasir Abu Abdurrahman, Sheikh Nasir Sa'adi rahimahullahu ta'ala, Abdurrahman Sa'adi, duka akan wannan suka tafi akai. Mustamir, wanda wannan azaban wato mai tafiya ne, wato tun a nan duniya da aka fara gallaza masu wannan azaban, haka za su waye gari har ranar tashin alkiyama wannan azaban zai kasance wato mustamir, shine mustamir. To shi yasa mustamir ɗin farkon wannan suran wasu malamai suka ce a can da suka ce sihirun mustamir, wato sihiri ne wanda zai zo mai gushewa. Amma a nan kuma malamai suka ce a kun ga kalma ɗaya tana ɗaukan ma'anoni da dama, wannan akwai shi a yare na Larabci. A nan kuma azaba ce wadda take mustamirra, wato tun a nan duniya da aka fara nuna musu haka kuma ranar tashin alkiyama. A Sheikh Nasir Abdulrahman As-Sa'di rahimahullahu ta'ala a cikin Taysir Karim Rahman yake bayanin cewa mustamir a nan, ai a nan an azabtar da su gwargwadon kwanaki, darurruka guda 7, a ranuka guda 8, kamar yadda Allah ya bayani can cikin suratu Al-Haqa: sakharaha alaihim saɓa layalin wa thamaniyata ayyamin husuman fatara alqawma fiha sar'a ka'annahum a'jazu nakhlin khawiya fahal tara lahum min baqiya wa ja'a fir'aun tanzi'u an-nas ka'annahum a'jazu nakhlin munqa'ir. Wanda wannan iskan da ta zo tana fisge mutane, tana cire su daga inda suke saboda tsananin ƙarfinta da zafinta, kai ka ce a'jazu nakhlin, kai ka ce turako ne ko itatuwan dabino ne, munqa'ir, wanda aka tumɓuke su. Wato su adawa a lokacin Allah ya yi su mutane ne masu ƙarfi, masu tsawo, amma da aka hallakar da su za ka same su an yi lebur ɗinsu kwakwance kamar itatuwa wanda aka tumɓuke su daga asalin wato inda suke, itatuwan dabino. Shi yasa aka siffanta su da itatuwan dabino saboda girmansu da ƙarfinsu. Kututture shine ajaz, kututturan dabino. A kaifa kana azabi wa nuzur, Allah yake cewa ka duba yaya azabata ta kasance da gargaɗi na. Wala qad yassarna alqur'ana, lalle mu mun saukar da alqur'ani, mun yassare sa, lidhikri, domin ambato da karatunsa. Fa innama yassarnahu bi lisanika litubashshira bil muttaqin wa tunzira bihi qauman ludda. Fa hal min muddakir, shin akwai mai ɗaukan wa'azi wanda zai alqur'ani zai kara masa imani? Wato yau aztu da ayoyin da suka zo cikin alqur'ani. Kazzabat samud bin nuzur, samudawa wato sun ƙaryata wa'azin da aka masu.
Ko kuma masu wa'azin, duka an yi ma wannan gaba wannan fassara bin nuzur. Saboda an-nuzur jam'i ne na nadhir. Nadhir shine mufrad, wato mai gargaɗi. Faqalu, suka ce, abasharan minna, shin yanzu wani dan adam za a turo wanda mu muna tare da shi? Nattabi'uhu, kuma za a ce mu bi shi? Inna idan lafi dalalin wa su'ur, lalle haƙiƙa mu muna cikin bata kuma da jahilci. Su'ur, kalmar su'ur tana zuwa da ma'anan bata, tana zuwa da ma'anan azaba, tana zuwa da ma'anan zafi. Malamai suka ce a nan wato jahilci suke nufi, saboda su abin da suke cewa da mala'ika aka turo sai mu yi tsammanin cewa wannan daga Allah ne, amma an turo wani cikinmu, kuma a ulqiyar zikiru alaihi min bainina, kuma wanda mutumin da muke tare da shi shi za a masa wahayi. Bal huwa kadhabun ashir, wannan mai tsananin ƙarya ne kawai da girman kai. Kadhab, wato ba ce kadhib ba, aka ce kadhab saboda sun ƙaryata annabi sosai. Ala wazni fa'al, wanda yake nuna sigatul kasra da mubalaga, kamar yadda Ibnu Malik ya faɗa: fa'alu naw fa'alu naw fa'ulu fi kasratin an fa'ilin badil. Dukkan kalmar ta zo ala wazni fa'al tana nuna yawan wannan abin. Wato sun ƙaryata shi, suka ce wannan mai yawan ƙarya ne kuma mai girman kai. To saboda haka a mala'iku, malamai ma'abota ilimin tafsiri suka ce a dalilin da ya sa, hikiman da ya sa Allah subhanahu wataala ya turo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cikin mutane, annabawa ma gabaki ɗayansu bai turo su cikin mala'iku ba, saboda su mutane su samu sauƙin mu'amala da su, saboda za su ga halitta ne kamar su. Inda ƙila mala'iku aka turo, sai mutane su samu ruɗuwa da ɗimuwa da tsoro, kamar yadda Allah ya ce: walau ja'alnahu malakan laja'alnahu rajulan wala labasna alaihim ma yalbisun. To wannan yana cikin hikimomin da ya sa Allah subhanahu wataala da ya tashi turowa sai ya turo annabawa a cikin mutane, sai dai ya masu baiwa wanda bai yi sauran gama garin mutane ba, kamar yadda ya bayani: qalat lahum rusulum in nahnu illa basharun mithlukum walakin Allah yamunnu ala man yasha'u min ibadi. Allah ke cewa daga ƙarshe: sayalamuna gadan manil kadhabul ashir. Ƙaryata Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam da suka yi, za su sani gobe. Gobe da ake nufi a nan, wato ranar tashi alkiyama, ba wai gobe na gobe ba, gobe a ce gobe Asabar, a'a, yau muna Juma'a, gobe Asabar, ba shi ake nufi ba. Daidai yake da faɗa Allah subhanahu wataala: ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighadi, wato ranar tashin alkiyama. Wata qira'a: sa ta'lamuna, da sannu za ku sani, manil kadhabul ashir, ranar tashin alkiyama waye mai yawan ƙarya kuma mai girman kai. Za mu tsaya nan saboda yanayin lokaci. Idan muka dawo hutun rabin lokaci, insha Allah ta'ala za mu karasa bayanin waɗannan ayoyi da muka karanta. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Maganar subhana mai girma, kowar riƙe ƙur'ani ba zai tsiyace ba. Wane mutum, maganar subhana mai girma, kowar riƙe ƙur'ani ba zai tsiyace ba.